Biyo bayan samun nasara da ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ya yi a jam'iyyar APC, Sanata Uba Sani. Hakan ya sa wasu daga cikin ƙungiyoyin al'umma suka dinga tururuwa zuwa wurin jigo a tafiyan Uba Sanin, Alhaji Samaila Ashafa, wanda aka fi sani da Sardaunan Ikulu. Mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan taro. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiyoyi da suka kai mishi ziyara.
Muhammad Sani Sak, kuma ne shugaban tafiyar nan, wato Uba Sani Agenda 23. Farkon tafiyar nan abubuwa ne guda bakwai. Da farko, mu zama cewa mun an amfani da mu gurin wanzar da zaman lafiya, haɗin kan jama'a da kuma ci gaban jihar Kaduna. Na biyu kuma, mu tabbatar da cewa mun ba da gudunmanmu 100% ganin cewa mai girma Sanata Uba Sani ya zama gwamna 2023 don ya ɗora daga kyawawan ƙudurorin Malam Nasir El-Rufai. Uku kuma, mu ƙara wayar wa matasa kai, mata da maza, don ganin cewa sun ƙaurace ma harkan bangar siyasa, harkan da bai kamata ba, ko kuma su ƙaurace ma 'yan siyasan da suke amfani da su don cimma burinsu.
Sunana Martina Sunday, ni ce Sarauniya Ikulu da kewaye Kaduna. Kiran da zan yi ma Ikulawa shine da cewa Allah ya ba mu iko mu mara mashi baya. Domin muka mara mashi baya, za mu gan abin da Allah zai mana. Domin kowa yana nema yaro mai kyau. Ranar da ka haihu sabon yaro, ai jama'a sukan taimake ka murna, ko ba gaskiya ba? To muna murna.
Sanayatullah Bintu Sa'ad Zaria. Kasudin wannan meeting namu, kamar yadda chairman ya ce, mun yi meeting ne akan yadda za mu ci gaba da tallafa ma mai girma Sanato Uba Sani don ya samu ya kai ga gaci, saboda muna sa ran idan Uba Sani ya samu nasara a wannan election da ke tafe, to insha Allahu mutanen jihar Kaduna sun samu nasara. So shine makasudin zaman mu, shawarwari yadda za mu haɓaka wannan tafiya da kuma yadda za mu ci gaba da kawo ma mai girma Sanata Uba Sani jama'a hanyar da za su fara goyon bayan su 100% saboda a samu zaman lafiya, sannan kuma a samu ci gaba a gwamnatin Malam Uba Sani. Wannan ya tabbatar da cewa shi Sardauna yana tare da kowa da kowa, saboda ba Bahaushe ba, ba Bayarbe ba, ba Inyamuri ba, duk wani ɗan jihar Kaduna Sardauna yana tare da shi. Kuma Sardauna yana daga cikin manyan jakadu masu son wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'adun jihar Kaduna.
Faruk Bakaciya sunana. Makasudin wannan taro da ake ta yi tun safe, jama'a kasan sun ce duk wanda ka ga an bi shi, abin da ya sa a bi shi halin shi ne. Tsakani da Allah, a kudancin Kaduna in dai hali ne kake so, ba ɓangaranci na addini ba, Sardauna yana da ɗabi'un da kowane ne zai bi shi. Kuwa dalilin biyo shi kenan. Fata na alheri muke mai a mazaunin shi na ɗan kudancin Kaduna, ɗan APC mai kishin jama'a. Kuma dalili da mu zo kenan mu kawo mushi abun nan, tabbacin cewa muna tare da shi. Fata na alheri muna mushi, kuma abun da duk yake fata Ubangiji Allah ya tabbatar masa.
To daga ƙarshe ne muka tattauna da Sardaunan Ikulu, wanda ya mana ƙarin bayani da kuma yadda ya ji a sakamakon wannan ziyara da ƙungiyoyi suka kai masa.
Fatan alheri ne, suna kuma ainihin taya mu murna bisa ga ainihin primaries da aka gama na tantance ainihin ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, wadda sanin kanka ne cewa Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa an yi wannan taro lafiya kuma an tashi lafiya. Ma babban makasudin abin farin ciki ma shine ainihin ɗan takarar da muka sa a gaba, wadda muka dinga bin su lungu-lungu muna nuna musu amfanin zaɓen shi, wato Distinguished Senator Uba Sani, ainihin shi ne wadda Allah ya ba nasara a wannan takara na fitar da gwani a ƙarƙashin jam'iyyar APC na kujerar gwamna ta jihar Kaduna. To kuma bayan wannan akwai wasu 'yan takarkari wadda muka sa a gaba a ƙarƙashin jam'iyyar APC, abin da ya kama daga matakin ainihin membobi na House of Assembly na jiha, akwai kuma House of Representative na wakilan babban birnin tarayya, sai kuma senators, wadda shike Ubangijin Allah ya sa waɗanda muka sa a gaba dukansu sun samu nasara a shiyoyin da suka fito. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kake ganin waɗannan mutane suna tururuwa, saboda yawancinsu da kake ganin sannan wasansu delegate ne a ciki, wasansu kuma suna da alaƙa da delegates a lokacin da za a yi zaɓen nan. Amma abin da ke da muhimmanci a ciki shine Yawancin waɗannan mutanen, lokacin da ake shirye-shiryen wannan zaɓe, mun bi su lungu-lungu, saƙo-saƙo, muna ƙoƙarin fahimtar da su, muna ƙoƙarin nuna musu muhimmancin wayanda muke ganin cewa idan Allah ya sa an zaɓe su, za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu ta Kaduna da duk shiyoyin da wayannan 'yan takarkaru suka fito. To shi yasa yau da kuma Allah ya ba mu nasara suke jinjinawa, suke jin daɗi, suke kuma ƙoƙarin dawowa saboda su tabbatar da jin daɗinsu game da abin da aka sa a gaba. Ubangijin Allah yana amsa addu'o'inmu kuma an sami nasarori a cikin wannan al'amari. To shi yasa suka zo suna wannan fata na alheri.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,